Yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, yan uwa musulmi, ku ji tsoron Allah, ku farka daga bacci, ku ringa hangan irin illar da abokan adawa suke so su sa cikinmu, wanda suka riga suka yada wasu daga ciki, suna ƙoƙarin yada wasu domin ɓata musulunci da musulmi ko kuma yankin musulmi gaba ɗaya. Suna bin kowace hanya domin rusa musulunci da makamai, makaman da ido ke gani da kuma makaman da ido baya ganinsu. Kuma mu sani, kafirai farare da baƙaƙe ba za su taɓa yarda da mu ba, kamar yadda Allah ya faɗa, sai fa ka bi addininsu, Yahudu ne ko kuma Nasara. Kuma suna burin ku kafirce, ku musulmi, ku zama kamar su, ku zo daidai. Yau da za mu kafirce gaba ɗaya mu arewa musulmi, da za mu zauna lafiya da Turawan nan da Yahudawa da kuma kafirai waɗanda ba sa son zaman lafiya a cikin Najeriya. Amma da yake ba mu rabu da addininmu ba, ba za su taɓa barin mu ba. Kada mu yi tsammanin za su bar mu, ta kowace hanya za su ringa yaƙar mu. Saboda haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mumini mai ƙarfi yana abu da ƙarfinsa shine mafi alkhairi, mafi soyayya wurin Allah akan muminin da yake da rauni, amma kowa gwargwadonsa yana da lada wurin Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka ka zama jarumi, ka jure, ka tsaya tsayin daka, ka yi wa addininka aiki. Idan kana ma'aikata ne, ka yi wa addininka aiki. Idan kai ɗan kasuwa ne, ka yi wa addininka aiki. Idan kai malami ne, ka faɗakar da mutane. Idan sana'a kake, ka yi wa addininka aiki ta ɓangaren sana'a. Duk hali da kake ciki, ka taimaka wa musulunci da musulmi. Kada ka ji tsoro, kada ka ja da baya. A duk lokacin da musulmi ya samu wani matsayi, ka yi masa addu'an alheri da kuma fatan alheri, ba ka tsine masa ko kuma ka kushe masa ba. Waɗanda addininsu bai kai namu ba, ba sa faɗin munanan maganganu akan mutanensu, balle su ɗau wani action. Amma idan ka shiga social media, gaba ɗaya mu 'yan arewa mu ne masu zagi, mu ne masu kushewa. Ko ba 'yan kudun ba, ba arnan ake kushewa ba, musulmin ake kushewa, wal iyazu billah. Saboda haka mu farka, mu tashi, mu tsaya. Matukar muna amfani da Ƙur'ani da hadisi da maganganun malamai, to abokan adawa ba za su yi nasara da mu ba. Hirakul, jagoran Rumawa a wancan zamanin, ya tambayi ɗaya daga cikin kwamandojinsa, ya ce, "Ka faɗa min menene sirrin da ya sa musulmi idan suka je yaƙi su suke nasara, mu ba ma nasara?" Sai kwamandansa ya ce masa, abin da ya sa, su mutane ne, amma ba kamar sauran mutane ba ne, sun bambanta da mutane. Haka ake so musulmi ya zama. Kai mutum ne, wannan ma mutum ne, kafiri mutum ne, amma ka fi shi tsoron Allah da bauta da jarunta da tsayuwa akan addini, ka yi wa addinin ka aiki. Ya ce su mutane ne, amma ba mutane ba ne. Wannan komanda ne ba musulmi ba yake faɗawa Hirakal, jagoran Rum. Saboda me? Saboda cikin dare nafila suke, karatun Ƙur'ani suke, in ji shi. Da rana kuma ba sa shakkan komai, suna taimakon addininsu, suna sallah, suna yawan azumi na fulfulu, ba sa shan giya, ba sa zina. Da ɗan sarkinsu, jagoransu ne zai sata, ba za su ji nauyinsa ba, za su yanke hannunsa. Wa'annan kaɗan daga cikin sifofinsu. Hirakal da jin wannan magana ya ce, "Idan ko abin nan da ka faɗa gaskiya ne, wallahi sai sun mallaki nan ƙasar tawa gaba ɗaya." Kuma hakan ne ya faru. Saboda haka musulmi, idan kuka tsaya tsayin daka, kuka riki addini, kuka yi aiki da Ƙur'ani, kuka yi aiki da sunna, kuka watsar da bid'a da shirka, to za ku yi nasara akan kowa, ko ba wanda zai nasara a kanku. Amma matukar kuka kauce, kuka ringa ba da hankali ga Turawan da ba sa son ci gabanmu, ba sa son ci gaban Najeriya, ba sa son ci gaban arewa, to har abada ba za mu yi nasara ba, kuma za su ringa haɗa mu yaƙi tsakaninmu. Abin da ya faru kenan. Ka duba irin abubuwan da yake faruwa a arewacin Najeriya, ko ina da sace-sace da kashe-kashe da tada bama-bamai ko ina, amma kudancin nan shiru za ka ji. Kuma idan ka shiga social media, da farko idan ka buɗe, wanda za ka ji da farko idan ka buɗe Social media, waɗanda za ka ga sun fara kushewa musulminmu 'yan arewa ne, wai su 'yan boko ne, wai su suna da tunani, suna da basira. Wasu ma har bidiyo za su yi. Zan ba da misali, ba so ɗaya ba so biyu ba. Wato wani lokacin idan aka fara kushe wani ko wasu, ba su ɗin ake targeting ba, ana targeting ɗin musulunci ne. Kamar misali, wannan minista Dr. Isa Ali Pantami, Allah ya taimake shi, lokacin da ake ta maganganu a kansa, ai ba shi kaɗai ake nufi ba, musulunci ake nufi. In ba haka ba, musulmi nawa ne suke ministoci? Dukkan ministocin ne kafirai? Dukkan su ne kiristoci? Akwai musulmi, amma me yasa ba a magana a kansu? Saboda shi malami ne, saboda shi ɗan boko ne, saboda bai daina tafsiri da karantarwa ba, saboda yana taimakawa addininsa, yana taimakawa matasa. Wannan shine laifinsa. Kuma sai suka yi amfani da 'yan arewa marasa kishi. Unfortunately, suka yi amfani da 'yan bid'a, 'yan ɗariku da makamantansu. In ka shiga social media, su ne masu kushewa Dr. Isa Ali Pantami saboda ƙin aƙida, saboda dama ɗan ɗariƙa shi ba ruwansa da ci gaban addini. Kawai idan za a girmama waliyinsa, idan za a girmama gausi, shikenan an gama biya mai buƙata. Duk addinin da kake, idan ka ce wali wali ne, shikenan ka gama aiki. Wannan shi yasa kuma za su yi amfani da mata. Za a ga akwai wata fitsararriya ta fito tana mata maganganu a kansa. Target ɗin musuluncin ne, ba shi Dr. Isa Ali Pantami suke targeting ba, musulunci suke son rusawa da kuma arewa. Ita wannan wanda take wannan abin, asalinta ba 'yar arewa bace, ko da a Kano ta taso ba 'yar Kano bace. Ni ba Bahaushe ba ne, amma da zarar mutum ya buɗe baki yana Hausa, wallahi zan san cewa a raye ko kuma Bahaushe ne da gaske. Suna yakan musulunci. Wannan bai mutu ba, sai suka tada wata fitina da suke son kunnowa, suka koma kan MD na NNPC, Mele Kyari. Kaidi ake a yanzu haka a ƙarƙashin ƙasa domin a ga cewa baya nan. Kuma wajibi ne mu taimaka irin waɗannan mutane da addu'a, Allah kada ya ba da nasara akan masu adawa da su. Abin da ya kawo haka, a masallaci guda shi da Pantami suke sallah, a masallaci guda suke zama ake biki, abubuwa da yawa ya haɗa su, yana wa musulunci aiki. Babban laifinsa shine wannan gas da zai koro shi zuwa ga arewa, zuwa Kaduna. Me yasa arewa za ta samu wannan gas? Na biyu, alkawarin da ya yi wa jihar Borno cewa za a samu wannan gas wadda za ta ba da wutar lantarki, me yasa zai yi wannan? Ai arewa ce za ta samu ci gaba. Sai a yi amfani da 'yan arewa marasa kishi su ringa yaƙarsu. Irin hali da muke ciki kenan. Wannan yana nunin cewa ba wani mutumin kirki wanda yake son sunnar ma'aikin Allah, yake son yin aiki da Ƙur'ani, yake taimakawa musulunci, ya shiga cikin system a ƙyale shi idan muka yi shiru. Amma idan ba mu yi shiru ba, muna raddi, muna difa'i, muna magana, to kas su daina. Wa in uttum udna, ana yaƙan mu ta hanyar da mu ba mu sani ba. Ga musulmi ba iyaka, wasu sun yi shekaru 4 akan minista, sun sake koma kan shekaru 4, har yanzu ba wanda ya taɓa yin magana a kansu, ba kuma abin da suka tsinana. Manya-manyanmu na arewa, in ba mai tsoron Allah ba, dukkansu kansu suke nema wa mulki, ba ruwansu da talakawa, da mai neman shugabancin ƙasa, da mai neman mataimakin shugaban ƙasa, da mai neman wani matsayi. Duk manyanmu na arewa, in ba wanda Allah ya taimake shi yana tsoron Allah ba, personal interest ɗinsu suke dubawa, ba sa ganin interest ɗin talakawansu. Ka faɗa min waɗanda suke cikin wahala da bara da jikata, akwai ɗan shugabanni, akwai 'ya'yan gwamnoni ko kuma 'ya'yan ministoci ko 'ya'yan su wane ne? Akwai su? Babu su. Kaɗan ne daga shugabanninmu na arewa waɗanda suke da kishin talakawansu, suke taimakawa talakawansu. Ba za a ce babu ba, akwai. Munan jihar Borno example ne, gwamnanmu yana da kishi, Allah ya taimake shi. Sauran gwamnoni ma suna da irin wannan, Allah ya taimake su, dole ne mu yi musu addu'a. Amma da yawa ba su da kishin talakawansu.
Ba wanda zai taɓa yin magana akan irin abin da ake wannan ta'asa da mutane suke yada a social media sai masu kishin addini. Amma fitsararru maza da mata 'yan arewa su ne suke yawan magana, sun yawaita yin magana akan Isa Pantami. Isa Pantami sun gaji, ba a yi komai da shi ba. Sannan yanzu suka koma kan Mele Kyari, ta zagon ƙasa ake yi don a kau da shi. Ana kau da shi, shikenan ba mutumin kirki sai wanda su suka so. Saboda haka irin wannan zagon ƙasa, abinda za mu yi, addu'a za mu yi. Duk wanda yake da hannu cikin irin wannan zagon ƙasa na kau da manyanmu, 'yan bokonmu da 'yan siyasanmu masu kishin addini, masu kishin talakawa, Allah ya ɗauke shi daga cikinmu. Wajibi ne mu yi addu'a, don muna cikin wani hali ne na ƙaƙanika yi. Arewa gaba ta rikice, yadda ka san muna kan garwashi haka muke. Ka yi tunanin 2023 yaya, wace hali za mu shiga? Ina jagoran da muke da shi wanda zai control ɗin 'yan Najeriya gaba ɗaya ko kuma 'yan arewa? Muna da wani jagora dattijo a Najeriya yanzu mai faɗa aji, wanda in ya ce a yi za a yi, a bari za a bari? Muna da shi? Ba wanda ya sai ya ce muna da wannan dattijon a arewa. Kenan arewa a tarwatse take, ba mu da dattawa. Wayanda muke ganin su dattawa, ba yadda za a yi su yi mana komai, saboda Yahuda suna controlling ɗinsu, suna wa Yahudawa aiki, shekarunsu ya ƙare. Mu da muke da matasa ɗin za a haɗu, mu masu faɗa za mu faɗa ba ja da baya. Ku ma'aikata da 'yan siyasa da masu sana'a, ku kuma ku ɗabbaka. Idan ko ba haka ba, za mu zo mu tashi a babin babin batsalahun. Mu san da wannan ana nufin mu da sharri. Me muke da shi a arewa? Ku faɗa min me muke da shi, ina abin da muke da shi? Eh, za a ce muna da jama'a, muna da manya, amma me aka tsinana? Duk position da ka sani na shekaru 4 da suka wuce ɗinnan, manya-manya na 'yan arewa ne, ta ɓangaren security, ta ɓangaren custom, ɓangaren wane ne, duk manyan nan 'yan arewa ne. Amma arewa sai dai koma baya. Me yasa? Saboda ba kishi. Ɗaiɗaiku su ne suke da kishi. Saboda haka mu farka. Idan za mu yi magana cikin social media, mu san irin magana da za mu yi, mu san lafuzan da za mu ce. Amma shi ɗan arewa yana ganin jarunta ne ya fito ya yi magana akan wani shugabansa ko jagoransa, maganan fitsara, yana ganin kamar ya yi jarunta. A yi comment masu kyau. Dama ko kai malami ne, idan ba caccaka shugabanni za ka fito ka yi ba, ba za a yi ma kabbara ba, ba za a goyi bayan ka ba. 'Yan kudu nan shiru za ka ji, ba su da manya a gwamnati? Suna da manya, suna da fastoci manya, amma ba za ka taɓa jin an yi comment mummuna a kansu ba. Saboda haka in wa musulmi mu farka, mu san hali da ake ciki. Kuma matuƙar muna da irin wa'annan mutane wadda za su yi aiki da Ƙur'ani, sun san cewa addinin musulunci zai ci gaba. Shi yasa wani Bayahude Banasare da ya shigo wani gari, sai ya ce sai na shafe Ƙur'ani daga zukatan musulmi. Sai malamin ne ya kira yaran da suke wasa a hanya, ya ce ku zauna ku yi karatun Ƙur'ani. Suka ba da hadda. Sai ya tambayi wannan nasaran, ya ce shin yaran ku suna ba da haddan Taurata da Injil? Ya ce a'a. Sai ya ce masa to wallahi matuƙar yaranmu suna haddan Ƙur'ani, ba ku isa ku yi nasara a kanmu ba. Yanzu so ake ‘ya'yanmu su ƙaurace wa karatun Ƙur'ani. Idan kun lura, NGOs da suka zo marasa kishin nan sun yi iya ƙoƙari su ga cewa da yamma 'yan islamiyya nan da ake karantawa a primary school ba a yi ta ba. Sun yi iya ƙoƙari don su ɓata wannan, amma sun kasa hana na cikin gari. Za ka ga za su yi engaging ɗin mutane da wasu programs da yamma maimakon karatun islamiyya da ake a kan tsangaya. Ba abin da ba su yi ba don a daina karatun Qur'ani, amma masu kishi suka yi modernizing ɗinsa, suka mai da shi na zamani. Ba hakan suke so ba, so suke a ce ba haddan Qur'ani kawai su gama da mu. Wa ya Allah illa an yutimma Nura. Saboda haka yan uwa musulmi, mu farka, mu san addinin mu, mu san yadda za mu yi ma mu taimakawa addinin mu ta kowane ɓangare duk inda muke. Shi yasa wani daga cikin mutanen Birtaniya ko kuma Yahudawa suka ce gaba ɗayansu, abubuwa biyun nan idan muka same su, aikin da za su yi mana wurin ɓata rayuwar musulmi da musulunci ya fi aikin da Wato manya-manyan bindigogi ko kuma motoci masu bindiga suke. Idan muka samu mace muka siye ta, ta zama tamu, muna amfani da ita. Hakanan idan muka samu musulmi da 'ya'yansu sun shiga shan giya da haɗiyar ƙwayoyi, to ayyukan da abubuwan na guda biyu za su yi mana yafi duk aikin da makami zai yi. Kuma hakan ne, yanzu matan nan 'yar Kano fitsararriya wanda take fitowa take ta magana akan Isa Pantami da sauran abubuwa, kai da jin magana ta kasan cewa Yahudawa take wa aiki, Yahudawa take wa aiki. Ire-irensu suna nan da yawa, wasu ba sa yin bidiyo, sai dai kawai su yi rubutu su tura. A yi amfani da waɗanda ba su da aƙida, 'yan bid'a, su ringa yakan musulunci da musulmi. Shi ɗan bid'a duk inda yake, in dai zaka ƙarfafa bid'ansa, duk garin ma su yi zina, duk su yawo tsirara, ba ruwansa. Shi yasa ake cewa ku nisanci bid'a, ku riƙi sunna. Akwai lokacin da aka yi taro a America, America ta kira taron duniya cewa yadda za mu yi musuluncin nan mu tafiyar da mushi. Sai suka gayyaci duk wani malami da ka sani da shehi shehi na ɗariku daban-daban, duk sun je Amurka, da shugaban Amurka suka yi mitin, amma ba a gayyaci malamin da yake da'awar sunna ko ɗaya ba, saboda sun san wanda ya riƙe sunna shi zai bayyana musulunci na gaske. Suka yi mitin ɗinsu suka tashi. Kai ka san cewa wannan mitin ba alheri ba ne. Duk wani wanda yake da'awan sufi ya san wannan magana da nake faɗa. Shi yasa kullum muke cewa ku rungumi sunna, ku nisanci bida'a. Allah ya tsare mu, Allah ya tabbatar mana da zama lafiya a ƙasar mu. Shugabanninmu masu nufin alheri, Allah ya taimake su. Jami'an tsaronmu masu nufin alheri, Allah ya taimake su. Ma'aikatanmu masu nufin alheri, Allah ya taimake su, da 'yan kasuwanmu da kowa, dukkan kowa wanda yake da nufin alheri. Wanda yake nufin mu da shari'a, Allah ka shiga tsakaninmu da shi. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Duk wani wanda yake son ɓata sunayen shugabanninmu, duk wanda yake ƙoƙarin zagon ƙasa ga shugabanninmu domin ɗauke su daga matsayi da suke ciki da suke taimakawa addini da talakawa, ya Allah kai maganinsa a duk inda yake, babba ne ko yaro. Wa qumu ila salatikum.